أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله كلهم نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa yanzu kai tsaye za mu gabatar da waɗansu tambayoyi a gurguje ma Ashek Shatima ibn Maulana Ashek Abubakar al-Miskin al-Barnawi at-Tijjani radiyallahu an. Wannan tambayoyi kai tsaye a gurguje abu ne wanda ya taso shi muka so ya amsa wannan tambayoyi, saboda wasu ba su sani ba, wasu za su iya tambayan wasu malamai amma ba za su iya ba da amsan ba. Da kyar muka samu malam domin ya ba da waɗannan amsoshi musulmai su samu nutsuwa. Akwai waɗanda suna kokonton waɗansu al'amura da shi malam yake bayyanarwa daga cikin aƙidar, wato waɗanda suke ikirarin cewa su ne Ahlus sunna. Daga cikin aƙidunsu akwai alhawadis la awwala laha, Allah wato da shi da halittunsa gaba ɗaya wato sun fito tare ne. To waɗannan aƙidu, akwai aƙidun da Ibn Taymiyyah ya bayyana wa mutane wanda gaskiya in ba shi shak ɗin ba babu waɗanda suka yi bahasi suka fitar suke wa malamai bayani, ba ma abin na ɗalibai ba ne, ya zama na malamai. To muna so shi shak ɗin yanzu akwai malaman da suka fito suke cewa a'a abin ba haka ba ne. To muke so ya tabbatar da mutane cewa lalle wannan abubuwan suna nan, kuma in mutum yana da dama ko ba abu da take da ya zo yi wa malam ɗin shi tambaya kai tsaye. Akramakallah, fale tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Inwa gaskiya an ji bayani kuma tambayan da aka kaddamar. Kafin mu shigo cikin kai tsaye karatunmu, za mu ba da amsan wa'annan tambayoyi musamman akan aƙida. Aƙidar mu ta Tijjaniya, aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, da kuma wannan aƙidar da ake ta magana kai yau ba yau ba an fara bayaninta, kuma alhamdulillahi da yawa daga cikin mutane sun samu gaskiyan aƙidar nan ba aƙida ce ta musulunci ba. To mu a aƙidar mu, aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Niyas a cikin diwaninsa, diwan harfun nun, yake bayyana mana aƙidar mu, yake cewa nuwahidu maulana bi ahmada numinu wa bir rusuli wal amlaki wa huwa al muhaiminu, har izuwa wa in sha'a qawwani li hamli khilafatin likai arfa'a at-tauhida wal kullu mu'minu liyuslima jullu an-nasi aqtulu ba'daha jihadan wa inni mu'minun bika muhsinu فأرفع علما للجهالة واضعا وأكسر رايات الصليب وأدفنه فبي يرفع الجور العظيم فلا يرى سوى العلم والدين الحنيف يزين فتمسي رجال الله في ظل راحة وعز وتمجيد وبالحق أعلن فيأتي مسيح والرجال رجاله بدين الإمام الهاشمي يتدين هنالك عم الفيض لا شك لن ترى سوى عارف بالله والشرع متقن فيختم عيسى لا تكون ولاية بعيد ممات الروح فالخير يدفن. To a cikin wannan bayanai a bayatai Sheikhul Islam ya bayyana mana aqidar mu aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu kadaita Allah madaukakin sarki gurin bauta, za mu kadaita shi gurin ikrarin wahadaniyarsa, za mu kadaita uluhiyya, za mu kadaita shi gurin uluhiyarsa, kuma za mu yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mala'iku da kuma annabawa da kuma shi Allah madaukakin sarki gaba ɗaya za mu yi imani, za mu kuma yi addini akan wannan imanin har izuwa ya ce ana muna in sha'a qawwani li hamli khilafatin, in Allah ya so zai bani ikon da zan ɗauki matsayin khilafanci da zan ɗaga tauhidi ya zamanto kowa mumini.
Ya zamanto kowa mumini ga risalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo ya jero mana martabobi na musulunci da imani da ihsani, da cewa sal yuslima jullun nas aqtulu ba'daha. Wannan shine martaba ta musulunci. Sai ya ce wa inni muminun bika, martaba ta imani. Ya ce kuma muhsinu, martaba ta ihsani. A duk martabobin nan gaba ɗaya Shekul Islam yake ƙoƙarin ya tabbatar da al'umma a kansu, ba don komai ba don ya samu musulunci da ilimin addini su samu ɗaukaka. Fa arfa'a ilman lil jahalati wadi'an, kuma jahilci a ƙaskantar da jahilci, a saukar da jahilci, a kuma kawar da duk irin gumaka da ake bautawa, a binne su, ya zamanto musulunci kaɗai yake yawo a rayuwar halittu gaba ɗaya. To Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, kamar yadda ya bayyana mana aƙidar mu, hakan aƙidar nan daga malaman malamansa ya ɗauko har izuwa gare shi, kamar irin Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu an, shi ma cikin Jawahirul Ma'ani ya tabbatar da hakan shine aƙidarsa. A cikin Jawahirul Ma'ani akwai babi ta musamman a mukaddimar da ya tabbatar ka'ida da za a shigo cikin ɗarikan Tijjaniya da kuma za a tabbata a cikin ɗarikan Tijjaniya. Farkon ka'ida da ya kamata a bi ita ce kamar yadda Shehu Aliyu Harazimi yake faɗa, min ash-sha'i'il mashhuril mujma'i alaihi, daga cikin abubuwan da bai buƙaci ya zamanto ɓoyayyun abubuwa ba, inda muhaqqiqin, daga gurin malamai muhaqqiqai waɗanda suka zamanto mujtahidai qatibatan gaba ɗayansu, anna sifata wan nu'uta tabi'atun lil mawsufi al man'uti biha. Sifofin Allah suna tare da Allah madaukakin sarki, domin me? Wa anna idafata kulli sifatin ila mawsufiha innama takunu bihasabi al mawsuf, domin duk mai siffa to za a dubi shi mai siffan, za a ajiye siffan a matsayin shi. Allah yana ji ba kamar jin sauran mutane ba, Allah yana sane ba kamar sanin sauran mutane ba kamar sanin wa'ansu ba, Allah yana da iko ba kamar ikon wa'ansu ba. Haka dai duk siffa za a ajiye shi a matsayin shi mai siffa. Shehu Tijjani ya ce wa bi hasabi qabuli zatihi idafata tilka sifati ilaiha, za a ajiye masa wannan siffofin a gurgudun shi mai siffan, domin me? Walamma kana alhaqqu subhanahu wa ta'ala ya ta'ala an yudraka kunhu haqiqatihi, da ya kasance Allah ba za a gane haƙiƙaninsa ba, kana idafatu ma tasihhu nisbatuhu ilayhi min an-nu'uti wa sifati la takunu ala nahwi nisbatiha ila ghairihi. Da ya zamanto ba za a kai ga gayarsa ba, ba za a kuma gane haƙiƙaninsa ba, ya zamanto siffofinsa ma haka ne, domin matsayin zatin shine matsayin siffan, ba a bambanta tsakanin zati da siffa. As-sifatu tabi'a lizzat, wannan ijma'i ne na malaman musulunci, kamar yadda al-Imam al-Hafiz az-Zahabi a cikin siyar shi ma ya tabbatar da hakan. Yace li'anna ma siwahu mumkin, duk wanda ba Allah ba to yana cikin halittu kenan. To wa kullu mumkinin fa munsahibun alaihi hukmul imkan wa lawazimihi, duk abin da ya zamanto yana cikin halittu to wannan abin za a yi masa hukuncin tabbatuwa da rashin tabbatuwa, kuma za a yi masa hukuncin kal iftikari wal qaidi wan naqsi, naqsi, akasi da kuma rashin iko da sauransu zai iya ya same shi. Amma wa huwa subhanahu wa ta'ala min haythu al-haqiqa mughayirun li kulli al-mumkinat. Allah madaukakin sarki ta hanyar haƙiƙa to ya bambanta da dukkan abin da ba shi ba, domin shi ya faɗa ya ce laisa kamislihi shay. Shehu Tijjani ya ce fa idafatu nu'uti wa sifati ilaihi, jingina siffofi zuwa gare shi, innama takunu ala alwajhi la'iq bi jalalihi, ya danganta da matsayin shi Allah madaukakin sarki. Wa yata'ala an kulli ma la yaliqu bi jalalihi, shi Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga duk abin da bai dace da shi ba. Wa idafatu nu'uti wa sifati ila al-mumkin bi hasabi, haka kuma halittu suna da siffofi.
To siffofi da za a jingina wa halittu su ma a iya gurgudun matsayinsu za a jingina musu. Wa ala alwajhi alladhi yastahiquhu wa yaliqu bihi, a fuskan da shi halittan nan ya cancanci wannan siffan za a jingina mishi. Misali, Shehu Tijjani ya ce kal ilmi masalan, kamar siffan ilmi, idza wusifa bihi alqadim kana qadiman. In an ce Allah, sanin Allah, to wannan shi ma kamar Allah yake, ma'ana a matsayin Allah yake, shi ma kadimi ce, shi ma sifa ce zatiyya, ba kamar irin siffo sani na halittu ba. Yace wa in wusifa bihi alhadis, in an ce ba wannan shi ma yana da sani, to kana hadisan, sanin nan nasa fa sani ne hadisi, ma'ana sani ne da aka samu bayan an rasa shi, kuma sani ne da yake da gaya, sani ne da yake da haddi. Wa nahwu dhalika min as-sifat al-man'ut al-mushtarak wa an-nu'ut al-mushtaraka. Ya shi Aliyu Harazimi ya ce abin da Shehu Tijani ya ce haka duk siffofi da suka rage haka za a je su, domin kamar yadda ana ce maka kana ji, haka ana cewa Allah yana ji, amma daidaituwarka da jin Allah a lafazi ba zai kawo daidaituwarku a hakikan ba. Sai ya ce fa idza arafta hadhihi alqa'ida an-nafisa, an kasan wannan ka'ida, to zaka fahimci cewa kutubu raha ulumil qawm, daga nan zaka fahimci ilmin malaman tasawuf. In ka san wannan wata haqqaqta ma'anaha, ka kuma kore fahimtar ma'anar abin da ake nufi, to daga nan zaka fahimci cewa duk abin da za a na sufaye za a faɗa, to in ka ga abin kamar ya bar hanyar hankali, to ka jingina shi zuwa ga wannan ka'idar, domin ya ce fa hadhihi qa'ida nafisa azimatul qadri jadira bi an takuna umda yurja'u ilaiha fi futiya ilmi ahli tahqiq. Wannan ka'idar ita ce umda da za a jingina mata, za a je a jingina mata komai daga cikin fatawowi na malaman haƙiƙa. Sai ce wa mizanan yu'rafu bihi qanunul haqqi fi kulli martabatin haqqiyya aw khalqiyya. Wannan shine mizanin da za a bambanta tsakanin martaban Allah da kuma martaban halittunsa. Kuma ya ce wa an ya'tarifa al-muhaqqiqun bi'uluwi darajatiha لنفاستها وكثرة فوائدها وما احتوت عليه من القواعد والضوابط العظيمة النفع في حل المشكلات المعضلات والالتباس. To ya ce idza raja'aha at-talib lidhalik, duk mai neman ilimin tasawuf in yayi muraja'an wannan ka'idan zai fahimci manufar malaman sufaye. Wannan ka'idar da Aliyu Harazimi ya shimfiɗa a mukaddima ta Jawahirul Ma'ani kafin shigowan ɗalibai cikin manufar Shehu Ahmadu Tijjani daga duk abin da ya shafi siffofin Allah da kuma abubuwan da suka shafi matsaloli ta furu'i. Wannan ita ce aƙidar mu, aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Aƙidar da muke magana akai aƙida ta Ibn Taymiyyah. Bambanci tsakanin wannan aƙida ta Ahlus Sunna da aƙidar Ibn Taymiyyah, shi aƙidarsa hawadis la awwala laha, ka'idarsa babbar ka'idarsa kenan, kamar yadda ya wallafa ma wannan aƙidar littafi ta musamman da cewa Sharhu Hadisi Imran. Ba ƙage ake masa ba, abu ne ya rubuta da hannunsa, ake so a tabbatar shin me yake nufi. Kuma har yanzu tun daga farkon lokaci da muka yi wannan bayanin zuwa wannan lokacin ba a samo malami ɗaya daga cikin malamansu da ya fito yake ƙoƙarin ya tabbatar da abin ba haka ba. Kowa ya yi shiru ya zauna. To don haka da wanda yake da iko ya tabbatar da musuluncin mai aƙidan nan, in har yana kan wannan aƙidar kuma ya yarda da shi mai aƙidar, to ya fito ya tabbatar mana musuluncin. Kaga wannan ƙalubale ne da muka bayar tun da daɗewa, amma har yanzu ba mu ji amsa ba daga dukkan malaman waɗanda suke malaman mutane da suke bin wannan bawan Allah. To shine bayani da muke ƙoƙarin mu isarwa mutane a duk lokaci: ga mazhabar Ahlus Sunna a aƙida, ga mazhabar Ahlus Sunna a furu'i, ga mazhabar mutanen nan a aƙida, ga mazhabar mutanen nan a furu'i. Iya abin da muka faɗa, duk wanda yake da ikon ya ƙalubalance ni akan wannan matsalar, to yana nan ƙofa a buɗe, ana kuma ba shi daman duk abin da yake so na hanyoyi da za a bi a tattauna akan wannan matsalan, za a bi a tattauna.
Domin akwai bambanci tsakanin muƙabala da muhawara. Kasan an ce muhawara ko munakasha, za ku tattauna matsaloli da kai baka fahimci komai a ciki ba, amma muƙabala za ka dawo da dalilan ka, shi ma ya zo da dalilansa, a ga wani dalilai suka fi rinjaye, sai a kaddamar da ita. Ka gani, to in an zo kan muƙabala, ka gani dole a samu mubasharatan a zauna wajihan bi wajihin. Amma munakasha ne ba matsala, a duk inda ake, kowa ya za ka iya ka kira ne mu yi munakasha, mu tattauna duk abin da kake so a matsayin munakasha. Hakan ma yana da kyau, duk wanda yake kuma ganin yana da magana zai iya ya kira numban wayan, kuma za mu ba da dama duk inda ake za a iya kira mu tattauna game da wannan akidar, shin musulunci ne ko ba musulunci ba, a tabbatar mana shi ne abin da aka gagara, kada a samu rudani ko kuma wani taraddudi a cikin al'amarin. Iya abin da muka nema ɗalabinmu shine na farko, shine na ƙarshe, shin aƙidan nan musulunci ne ko ba musulunci ba? Ina namijin da ya isa ya ce musulunci shine fa magana. To in ana ba da amsa akan aƙidan nan, to bismillah, ƙofa a buɗe. Amma in ba a iya ba da amsa akan wannan aƙidar, to gazawarka ne, kuma kai da baka isa ka tabbatar da aƙidar ka tana cikin musulunci ba, kaga bai kamata ka yi maganar musulunci ba. Wannan shine amsan tambayanka.
To alhamdulillah, akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya faɗa, duk wanda yana ganin cewa alhawadis la awwala laha wato musulunci ne, yadda malam ya faɗa ƙofa a buɗe yake da ya tabbatarwa musulman duniya, kar a bar musulmai a cikin duhu, domin abin mutane sun ɗauke shi kamar wasa ne, amma wannan babban al'amari ne. An bar mutane a duhu da yawa ba su sani ba. Yau gashi Allah ya zo da lokacin da albarkacin Shehu Tijjani, gashi a zawiyoyi musamman a Borno, gashi ana bayyana wa mutane addini, ashe an bar mutane a baya a cikin duhu. Wanda yake da irin wannan aƙidan, yadda malam ya faɗa, ya ce ba shi da ma bakin ya ce wa mutane yana da'awar musulunci. To a gurguje akramakallah, akwai tambaya na gaba. Akwai wanda yana bayyana kansa a matsayin shi malami ne, kuma ‘yan uwansa mabiya da yawa sun ɗauka shi malami ne, kuma sun yadda cewa shi malami ne. To akwai maganganun da ya yi, amma ina ganin maganganun bai iso gare ka ba. Yake cewa ai a cikin musulunci in ma akwai wato abubuwa ko kuma hadisan da suka tabbatar da wato istikhara, to istikharan in aka yi fa ba abin da za a gani. Ya kore hadisan istikharan gaba ɗaya. Sannan hatta yana kalubalantar malam, yake cewa to in dai ana gani, tunda kai kana Borno, to ya aka yi baka gano yaushe Boko Haram za ta kare ba? To wannan kaga ya haɗa musulunci da falsafa. To malam, ina ga ya kamata a ba wa mutane amsa wannan mai da'awar musulunci a cikin ƙarya.
Yana da kyau. To in yana neman ganina ko rashin ganina, ai abu ne mai sauƙi. Sabida me? Sabida daga jin wannan tambayan an san shi mai faɗa bai je makarantar Ibnu Taymiyya ba. Sabida me? Sabida in ya shigo cikin Ibnu Taymiyya University, zai je kai tsaye Department of Doubtfully Guessing at the Unknown. In ya je can gurin, za a bashi wani abin nan hand out, muzakira kenan, mai suna Attattar. To a cikin wannan muzakiran zai farkon fejin in ya buɗe zai samo cewar Ibnu Qayyim ya ce wa akhbarani bi ba'd bi umurin batina takhtassu bi mimma azamtu alayhi wa lam yantiq bihi lisani, wa akhbarani bi umurin batina wa akhbarani bi ba'd hawadith kibar tajri fi al-mustaqbal lam yu'ayyin awqataha wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antadhiru baqiyataha. To don haka ya je ya yi muraja'an wannan muzakira tun da wuri. In ya yi muraja'an wannan muzakiran, daga nan sai ya biyo maganan da na faɗa, sai ya haɗa shi da wannan muzakira. A farkon safha da zai samu wannan bayanin, Sai ya biyo maganan da na faɗa da kuma hadisin da na faɗa akan istikhara, ko in na san ko zan iya in san abin da zai faru na Boko Haram ko ba zan iya in sani ba. Amsan a gurin Ibnu Qayyim yake. Amsan a gurin Ibnu Qayyim yake. To shi Ibnu Qayyim al-Jawziya me yayi ya san Tattar za su shigo kasan Dimashq? Wannan shine farkon tambaya. Me yasa Ibnu Taymiyyah yake ba su labarin abubuwan zukakansu? Me yasa Ibnu Taymiyyah ya ba su labarin abubuwan da za su faru nan gaba, har ma ke cewa yake yi na ga wayansu abubuwa da ya faɗa kuma ina jiran saura? To amsan fa a gurin Ibnu Taymiyyah da Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake. Dan haka ina gaya ma duk wanda ya faɗi hakan, kafin ya kalubalance ni ya fassara, ya biyo gurin nan ya fassara su, sai ya biyo da magana ta da kuma hadisin da na kawo akan matsalar, sai ya yi tahlilin matsalar, daga nan sai ya kalubalance ni akan abin da na faɗa.
To alhamdulillah, mai saurare idan har zai gane, ashe amsa yana daga cikin wato aljihun mutum. Mutum ne yana neman canji, ashe canjin yana aljihunsa ma shi bai sani ba. To akramakallahu, a gurguje, akwai ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai karatu a kai ya yaɗu, mutane sun fahimci ana ganin Annabi a mafarki, ana ganinsa, wasu wanda Allah ya sakhara musu ma suna ganinsa a zahiri. To akwai daga cikin maluma waɗanda suke kiran kansu wato Ahlus Sunna, alhalin waɗannan malamai inda da gaske Ahlus Sunna dai, abin da ake nufi da Ahlus Sunna shine mai koyi da manzon Allah. To kaga ko in dai da gaske ne wanda yake koyi da Annabi, ai ba zai kori maganar manzon Allah ba. To hadisai ne ka karanta, mutane sun fahimci abin. To amma duk da haka, tunda akwai waɗanda suna taraddudi akan al'amarin, ma'ana suna kokonto, to yaya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki, idan an gan shi, in ya ba da labari ko kuma ya ba da wani umarni a je a aiwatar, in mutum ya bar wannan umarnin bai aiwatar ba, yaya hukuncinsa yake? A dunkule ne aka maka biyu ne, wanda shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, man ra'ani fil manami fasayarani fil yakaza din, shin zai ga manzon Allah ya kaza din a cikin duniya ne ko kuma a lahira? Na'am.
To ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka tabbatar daga cikin karatuttukan da suka shige, gani na ma'aiki ijma'i ne na musulmai, kuma dalilan musulunci na littafin Allah da sunnan ma'aiki su tabbatar. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, man ra'ani fil manami faqad ra'a al-haqqa, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqadha. Hadisai ne wa'anda suka yi tawaturi na cewa za a ga ma'aiki, kuma sahabbai sun ganshi, tabi'ai sun ganshi, atba'i tabi'in sun ganshi, har aka sauko kan Ibnu Taymiya yace shi ma ya ganshi. Sun yi magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin I'lamul Muwaqqi'in. Ba su sani bane, ba su sani bane, a'a sun sani, mun gaya musu littafin, sun san kuma inda yake, sun je sun samu abin da Ibnu Taymiya ya faɗa. Iya abin da suka gagara yi shine su fito da littafin su karanta gurin su fassara wa mabiyansu, shine abin da suka gagara. Kalubale na biyu da zamu ba su shine su fito su karanta wa mabiyansu wa'annan gurare da muka faɗa, shin me suke faɗa, me yake kunsa? Wannan shine iya abin da zamu faɗa musu. Saboda Ibnu Taymiya sun yi magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi ma'aiki akan mamaci, shin a wani hali yake, mumini ne ko munafiki ne? Har ma'aiki yake gaya masa: ya Ahmad, ash-sharta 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 ash-sharta, ya Ahmad, allik ad-du'a bi-shart, allik ad-du'a bi-shart. Wannan Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya nakalce shi daga Ibnu Taymiyyah a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. To littafin su ne, akwai shi a kasuwa, a sananne ne, ko a cikin su abin nan din web zaka samu wayannan littattafan. Me yasa suna ganin abin da muke faɗa kuma suna inkari? Mabiya ya kamata su yi hankali a cikin wannan al'amarin. Ba wai lallai bane sai na je na ɗauka littafin na je musu gaban su ba, a suna sane da littafin, kuma littafin nan a hannunsu yake.
Su ɗauko littafin, su binciki littafin, su samu abin da muke faɗa. In fassaran ne muka canja, su karanta gurin su fassara wa su mabiyansu. Ba mu yin kari ba, nasu fassaran yanzu muke jira, suka gagara ba da amsa. A gani kuma suna cewa namu ma ba haka ba. A gani to a nan akwai rainin hankali da kuma wasa da hankali. Don haka ba abin damuwa ba ne, musulmai sun gane addinin musulunci, ina mazhabar ahlus sunna yake, ina kuma mazhabar yan bid'a, yan izala yake. Kowa ya fahimci haka ba tare da sai an tsawaita bayani akan wannan matsalar ba.
Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje kuma, shi malamin da wato yake da'awar malinta wanda ya ɗauki cewa lalle ba a istikhara a gane abu, mu koma baya har yanzu. To wannan shi fa mutumin fa ya sa bidiyon naka ne a social media, kuma ya yanke hadisin da ka kawo, hadisin Ibn Umar, cewa shi wato yayi istikhara ya gano waɗansu al'amura. To wannan hadisin bai sa ba, ya yi amfani da wato ya yi quoting ɗin hankalinsa da hankalin juhala masu saurari ba tare da masu karatu ba, ya yi amfani da hakan ya nuna cewa lalle ba a ganin komai. To akwai waɗanda suka ga wani abu kuma suka tabbatar wa duniya sun gani a cikin istikhara.
To hadisai da dama da suka zo, ba ma wai wannan ba, ko in ya shigo cikin siyar na al-Imam Az-Zahabi, ya nakalci maganganu daga Ibn al-Jauzi da sauransu a cikin littattafan Ibn al-Jauzi ta hanya mafi inganci da shi yake gani, har ma ya ƙara bayaninsa akan wannan matsalar cewa suna ganin Ahmad ibn Hanbal yana cikin aljanna yana walwala. Kuma sun tabbatar, har ma Zahabin yana cewa ire-iren mafarki mafarkin nan suna kwantar da rayukan musulmai, domin ba laifi ba ne a samu waliyi yana cikin wannan halin. Ya tabbatar da Ahmad ibn Hanbal ga a matsayin da yake. To Ibn Umar da ya yi wannan mafarkin bai yi shi kai tsaye hakan ba, ya yi mafarkin ne bayan ya yi istikhara. Ya yi istikhara a cikin Sahih Bukhari, kitabu ta'bir. In ka shigo zaka tarar da hadisin Ibn Umar wanda yake cewa yawancin mutane za su yi ta mafarke mafarke, za su zo su gaya wa ma'aiki, ni yana bakin cikin bana mafarki. Akwai lokacin da na shigo masallaci a lokacin ban balaga ba kuma ban yi aure ba, na zo na tarar masallaci, na shigo na kwanta. Kafin in kwanta sai da na yi addu'a na cewa Allahumma in kunta ta'lamu anna li khairan fa annaka in kunta ta'lamu annahu kana li khairun fa arini ru'yan yaqussuha li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yana maimaita wannan addu'an sai mafarki da yayi bacci, yayi mafarki ya ga ana tafiyar da shi gidan wuta, sai wani mala'ika ya tsayar da su yake gaya masa cewa lan tura'a, lan tura'a. Daga nan ƙarshe shi mala'ikan yake gaya masa cewa anta rajulun salih law kunta tukthiru salata bil layl. Sai da ya farka ya zo ya gaya wa Hafsa ummul mu'minin radiyallahu anha, ita ma ta gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da ta gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam amsan da mala'ikan nan ya bayar, shi ma'aikin ma amsan kenan ya bayar, yace ni'mar rajulu Abdullah law kana yukthiru salata bil layl. To shi Abdullahi ibn Umar a cikin wannan hadisin yake tabbatar mana cewa har ya aka kai shi gidan wuta ya ga waɗansu mutane da shi ya san su. Ma'aiki bai ce masa ƙarya ne fa wannan ganin naka ba, a'a, ya je ya gansu a cikin wutan kuma yana sane da waɗannan mutane. To ka gani wannan istikhara ne yayi, kuma ya je ya ga waɗansu mutane suna cikin wuta, ya zo kuma yana ba da labari. Bai ce a sanin ɗan wuta da ɗan aljanna daga gurin Allah yake ba, saboda haka sani na ɗin da nayi ko kuma gani na da nayi ba gaskiya bane ba, a'a, ya yadda kuma aka faɗa, Bukhari ya rubuta. Me yasa za a yanke maganan malamai a ɗauko a cire maganganu waɗanda ba su haɗu da matsalar ilimi ba ake ta faɗa a kai? In kana da iko ka fassara hadisin, ka fassara hadisin. In baka da ikon haka, to ka yi gefe ka tsaya a baya, malamai su fito su yi magana.
Alhamdulillah, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. To kaga na'am.
Yawa, akwai kace akwai wanda yayi magana ko?
Eh.
Magana me yace, me yake nema?
Shi mai maganan yake cewa in ko akwai Waɗansu al'amuran da zai tabbatar da cewa in an yi istikhara har in ana ganin wani abu a gano, ya yi wato ya kalubalanci hadisin ne da kai gaba ɗaya, amma bai sa hadisin ba, amma ya tabbatar wa mutanen duniya ba abin da ake gani, ba abin da ake gani.
To, a cikin biyu dai, shi waye ne wannan mutumin?
To, shi dai wani wanda wato yana da'awar shi da malinta, kuma tawagar Wahabiyawa 'yan Izala sun ɗauke shi a matsayin shine babban malami a yanzu, wanda suna ji da maganarsa.
To, shi wa in ya kasance in kun san shi, shi malami ne. Ka san ni akwai malaman Izala da suka zo har Maiduguri sun yi ta tafsiri, irin su marigayi Malam Jafar, har message wasiƙa na rubuta na aiko masa, na nemi zama da shi, bai amsa ba har ya bar mu. Akwai kuma na biyu, shi ma na aiko masa, Rijiyar Lemu, Dr. Rijiyar Lemu, shi ma na aiko masa risala, bai amsa ba, suka bari. Akwai kuma na ƙarshe wanda shi amma ban aiko masa risala ba, sai dai a social media nake neman mu zauna da shi, ko Dr. Jalo ne wanda ya rubuta abin nan akan ma'aiki sallallahu, akan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, abin da nake so yanzu, in shi wannan ma malami ne, in shi wannan ma malami ne, a matsayin malami yake a wurin su, babu damuwa, tunda su sun yadda da shi malami. Ka gani, ba abu ne da za a tsaya a abin nan ba, dole mabiya su fahimci gaskiyan inda yake. Kowaye shi ya kamata a ajiye shi, a sanar mishi hankali, kowaye shi. Don haka gaggauta a bashi amsan cewa ina jiran sai sa lokaci, a gaggauta, ba batun ɓata lokaci. Ina jira a gaggauta a bashi lokaci, ya sa lokaci mu zauna da shi, ya bani amsan tambayan nan na cewa yana musulunci ne tun da ya yarda da Ibnu Taymiyya, ya yarda da akidarsa. Ya zo mu tattauna, mu tabbatar da musuluncin tukunna, sai mu shigo cikin musulunci. Domin shi mas'ala ta addini, ta ilimi, ta furu'i, za a yi ta ne in an tabbatar da musuluncin mai magana. Kaga yanzu fa ni ina kalubalantar musuluncin ku, za ku iya tabbatar mun? To, farkon abin da ya kamata ku tabbatar mun musuluncin ku, kamar yadda na kalubalance ku tun da daɗewa, ku tabbatar mun wannan musuluncin Hawadis la awwala laha, ya zamanto kuna da wannan littafi Sharhu Hadisi Imran, kun san Ibn Taymiyyah shi ya rubuta shi. A ɗauko wannan littafin mu tattauna, mu tabbatar shin musulunci ne ko ba musulunci ba. Kaga duk wani namiji da yayi hakan, na tabbatar shi malami ne, kuma ya shigo cikin madrasar Ibn Taymiyyah, domin na tabbatar ba za su yi abin nan, domin duk wanda kake gani yake magana yana ƙoƙarin ya ce yana so ya kalubalance ni akan wannan matsalar, to gaskiya wannan wuyansa ya yi ƙauri sosai. Wanda ya yi wuyansa ya yi ƙauri, kaga bai kamata mu bar shi ba, mu janyo shi, a ɗauko shi, mu yi magana, a sa shi fejin da shi yake so, mu ya tabbatar mana musuluncin Ibnu Taymiyya, ya tabbatar mana musuluncin, tunda ya ce ya yarda da shi, ko dan Izala ne kuka ce ko? Yawwa, ya ce ya yarda da Ibnu Taymiyya, to ya tabbatar mun musuluncin Ibnu Taymiyya. Kada ma a yi batun maganar cewa kuna magana ne da musulmi da musulmi. A'a, mu yanzu muna so mu tabbatar shin muna magana ne da musulmai, muna magana da musulmai ne? In sun isa su tabbatar mun musu musulmai ne. Ka gani, ni ban ce su kafirai ba, amma ina so tabbaci. Ba zan ce muku kafirai ba, tabbaci nake so, tunda kuna da'awar ku musulmai ne, na yadda ku musulmai din, amma ku tabbatar mu. A gani, tunda ba ku tabbatar ba, ba batun cewa mu yi maganan za a ga annabi. Ai ganin annabi a cikin musulunci ake, a cikin musulunci ake. To ina mashigar? Ya kamata a samo mashigar, shine musulunci. A tabbatar mun hawadis la awwala laha da fana'un nar suna aqidar musulunci, kuma a dawo da littattafan a ajiye, mu tattauna, mu tabbatar da musuluncin waɗanda kuke bi, don kada ku yaudari musulmai da sunan ku Ahlus sunna ko kuna kan aqida ta musulunci ta Ahlus sunna. Wannan yaudara ne. Kuna sane da wannan littafin, me yasa ba ku tattaunawa? Ya kamata ku fito. Ina jira shi wanda ya faɗa, ko waye ne sunansa? Waye sunansa?
Shi wanda ya faɗa, wato kafin a zo kan sunansa akramakallahu, yanzu malam ya ba da dama, malam ɗin ne yake neman duk wanda zai zo ya kare wannan aƙidar Ibn Taymiyyah, domin aƙidar a gaskiya mutane suna ciki amma ba su san me yake tafiya ba. Mutane suna cikin, misali kamar kana cikin gida ne, gidan akwai ɗakuna da yawa, akwai kayan abinci komai a cikin gidan, amma fa kofan da zaka fita ta wannan gidan, in ka fita fa wuta ne. To ta ina zaka fita wannan gidan in ba wani ne na waje ya sanar da ku ba? Ku ba ku san me yake faruwa a waje ba. To gaskiya aqidan akwai matsala. To ka Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma malam, alhamdulillahi, Jafar lokacin da yana raye ya rubuta masa risala ta neman muƙabala, bai amsa ba. Dr. Sani Rijiyar Lemu an rubuta masa risala da kaset, mu muka kai ma lokacin, bai amsa ba. Muhammad Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram, da yake shi yana da taurin kai, shi ya amsa, amma an gane cewa lalle shi kuma a wannan lokacin ashe jahili ne ma yake jagoranta mutane. Sannan kuma waɗansu malamai da yawa malam ya gayyace su, ba wanda ya amsa har yanzu, sai dai a social media. Social media kuma kamar siyasa ce, kowa zai iya faɗin abin da ya ga dama, amma a zo gabansa a zauna, har yanzu ba wanda ya zo. Sannan shi wanda yake da'awar wannan maganganun naka cewa istikhara bai tabbata ba, kaza kaza da sauransu, shi ne yake cewa ko da Sharif Ibrahim Sale ne radiyallahu an bai isa ya amsa wannan tambayar ba. To kuma hatta yake cewa in ma akwai wasu malamai bayansa waɗanda suka shafi ɗarika, ba su isa su amsa wannan tambayar ba. To duk abin da ya wato daɗin ɗarika shine duk abin da na ɗaga martaban manzon Allah ne za a ce ku zo ku kare. To alhamdulillah wannan ma. Kuma na uku, shi wannan akramakallahu, kamar yadda kace waye ne shi, shi dai su waɗannan mutanen a ƙidan mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a na gaskiya, kamar yadda kuka koyar da mu kuka ce kar a kama sunan mutum, amma dai ya san shi yayi wannan abun. Kuma su Wahabiyawa duk sun san cewa lalle wannan mutumin da shi suke ji yanzu shine wato wanda ya zamanto mara kunya a cikin su yanzu, wanda yake yawo da rashin kunya, yake yin abin da ya ga dama, da jahilcinsa yake bayyana kamar ilimi yake yi. To wannan shi yayi din, ai idan ka shiga kasuwa ka ce duk wanda ya ci riba, duk wanda ya ci riba dan wuta ne, to in mai ci ne ai ya sani. To kamar haka, akramakallahu, na'am, malam ina magana.
To alhamdulillah, shi wannan mutumin, kamar yadda kuka faɗa, har yana ƙoƙarin ya kalubalanci manya-manyan malamai, hujjoji na musulunci irin su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Gaskiya wuyansa ya yi ƙauri, a gaggauta kama mun wannan bawan Allah, a gaggauta bashi lokaci, a haddada lokaci, saboda ire-iren nan in an bar su za su wuce kan manya-manyan malamai. Tunda har shi yana da bakin ya ce wane malami kaza, Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ko shi zai yi kaza kaza kaza, to ka gani wayan nan wannan bawan Allah ya yi kauri. Ya da Allah in uwa, a gaggauta bashi lokaci a zauna da shi, ya tabbatar mun musuluncin Ibn Taymiyyah, ya tabbatar mun musuluncin Ibn Taymiyyah. Kuma faɗinsa cewa kafin ma ya fito ya amsa wannan kira, ka a gaya masa cewa batun istikhara da yayi magana, ko zan gani ko ba zan gani ba, ya biya wa maganan Ibnu Qayyim al-Jawziya da ya karɓi da ya nakalci daga Ibnu Taymiyyah, ya fassara, sai ya biyo maganan tawa a bayansa, sai ya karanto hadisin ya fassara, sai ya kuma sa lokacin da za mu zauna da shi. Na bashi wannan damar, na bashi wannan damar ya sa lokacin da shi ya so, amma da sharɗin ya biyo maganganun Ibnu Qayyim da ya faɗa na cewa Ibnu Taymiyyah na gaya musu abubuwa na zukakensu da abubuwan da za su faru. Me yake nufi? Ni me nake nufi? Ibn Umar me yake nufi a cikin Bukhari? Daga nan sai kuma zan iya in gana Boko Haram ko ba zan iya in gani ba, shi ma ya bada amsa. Sai ya sa lokaci. Ba ta'jizi ba, talab ne ta'jizi ba, a'a, talab ne mafi sauƙi. Ya bada amsan wa'annan, ya karanta, ya fassara, sai ya sa mun lokaci mu zauna, domin ina so in ji fassararsa kafin mu zauna da shi.
Ina so ya karanta ɗaya bayan ɗaya maganganun Ibnu Qayyim ɗin nan, ya fassara. In ya fassara, ya bani lokaci ta wurinsa, lokacin da ya yi masa, ya ba da wannan lokacin, domin ni na tabbatar mai hankalin ɗan izala mai hankali ba zai yarda in zauna da shi ba, na tabbatar. Amma duk da haka kar a raina kowa, tunda shi an ɗauke shi malami a cikinsu. Ka gani, ire-iren su dama muke nema, a ba shi dama da Allah, a karɓi numbansa, a tattauna, a ajiye lokaci, a san kuma ya san sharɗan da muka bashi shine tunda kuka ce ya sa kasa ɗina ko ya sa kasa ɗina na istikhara, shin zan ga me yasa ban ga yaƙin Boko Haram ba? To da dalilin da yasa Ibnu Taymiyya ya gani shine dalili na. In kuma zan gani ko ba zan gani ba, ta nan za mu fahimci ina gaskiyan yake. Ya gani? To ni kuma na ɗaya kenan. Na biyu, ni kuma ban ce ni na gani ba, cewa na ga dalilai. To dalili in ya tabbata sai mutane sun yi aiki da shi zaka yadda. Ka gani, wannan rashin hankali ne. In an ce annabi ya ce ko sahabbai suka ce, ka gani, ba batun cewa me yasa kai baka gani ba. Ka gani, abin da yake ba su wahala kenan. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, ka gani, sai su ce wai me yasa Abubakar bai gani ba, me yasa Umaru bai gani ba, me yasa Usmanu bai gani ba, me yasa Aliyu bai gani ba? To in ce maka, me yasa in ba a halarce su ba ma'aiki zai yi gaskiya? In ba a halarci wa'annan mutanen ba, ma'aiki ya faɗi magana, babu halittun gaba ɗaya sai shi ya faɗa magana, ya yi gaskiya? Eh, sai ka nemi shaidu sun gani kafin ka yarda da ma'aiki. Ka gani, ko makaranta bai je ba wannan. Dan haka gaggauta a kama mun wannan bawan Allah, dan Allah kar a bar shi, a kama mun shi, saboda rashin kunyan nashi yayi yawa, ya koma har kansu Sheikh Sharif Ibrahim Salih. Shi ya kamata a koya masa hankali.
Alhamdulillah, akramakallah, Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya duk wanda ya zo ya zauna da kai kan ya cika namiji, kuma muna son mu ga namiji a cikin su, son samu kan. To ƴan uwa suna ta tambaya, wannan wanda ya yi wannan rashin kunyan da rashin adalcin wane malami ne daga cikin wahabiyawan? To a gaskiya ba mu so a faɗi sunansa ba, amma dole za mu faɗa, saboda yanzu aka yi karatun ya wuce.
Ya kamata ka faɗa saboda me?
Asadus Sunna sunansa.
Nema aka bashi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Tunda sako ne ya nema aka bashi, don haka in ka san sunan shi ya kamata ka gaya mishi tun daga yanzu, don kada ma ya ce ba a kama sunana ba, don haka ba da ni ake yi ba. In ka san sunansa ka gaya mishi shi kowaye, a gaya mishi ina son zama da shi akan aƙidarsa, shin shi musulmi ne tunda ya yarda da aƙidar, ko ba musulmi ba, ya tabbatar mun musulunci, sai mu yi maganar musulunci.
Wannan malamin da yake wannan da'awa sunansa shine Musa Asadus Sunna. A yanzu dai da shi suke ji, in dai abin rashin kunya ya tashi shi za a tura. To maganan gaskiya, akramakallahu, kuma kamar yadda ka bada umarni, mu za mu isar yanzu. Duk wanda yake sauraro ya tabbatar da cewa an nemi Asadus Sunna. Musa, kuma duk inda yake nema kuma da gaggawa akan wannan musulunci ba abin wasa bane. Ba zai yi a bar musulunci a hannun yara ƙanana da jahilai su zo suna wasa da musulunci a ƙasa ba. Musulunci yana da jagorori. Shek zamansa ɗin nan kafuwa ce ta Shehu Tijjani. Yaya za a yi a bada wato aƙida na gari, mutane su rayu a cikin musulunci yadda ya kamata ake yi, ba wai addinin nan ba addini ne aka bar shi kowa ya abin da ya ga dama a ciki ba. Na biyu kuma akwai shafuffukan da ake ya sada zumunta, irin su Sarki Zak, ko kuma irin su Al'anwar, ko kuma irin su Mu'assasa, ko duk dai wani shafin da shi yake so, ko na GBOS ne, su ba da dama. Shi shag yana da dama, ko yanzu ne za a iya tattauna da shi, domin shi lilahi kalimatillah yake yi, domin ɗauka kalmar Allah ake yi wannan, ba dan wai a tozarta wani ko a ci mutuncin wani ba. A'a, yaya za a yi mutum ya zo ya karyata hadisin manzon Allah, kuma ya yi ikrarin cewa lalle kowa ne kamar Sheikh Ibrahim Sale, ai ba wai ba muridi bane shi a cikin wannan tafiyar, ai muradi ne na musuluncin duniya gaba ɗaya. Ko a wata kasa ne wani malami ya faɗi haka, ya kamata gwamnatin kasan ta tumi wannan malamin, ya yi rashin kunya.
Ya kamata ya san yana akwai katanga. Ka san ire-iren nan dama in ba su tabo alfarman shehunnai hujjoji ba, ka gani, ba za mu kula da su ba. Amma wanda wuyansa ya kauri haka, Har yana cewa wai yana kalubalantar Sheikh Sharif Ibrahim Salih Hujjatul Islam. To ka gani, wannan da wuri-wuri ya kamata mu taka masa biriki, ya kamata mu taka masa biriki, kar yayi cacan baki kawai, ya amsa kira, ya amsa kira, kuma ya gaya mun maganan da yayi na cewa me yasa ban ga na Boko Haram ba, ya biyo inda Ibn Qayyim yayi magana ya fassara nawan ma ya gawo ya haɗa su, sai shi yayi bayani kafin mu zauna da shi. Ka gani, daga nan sai mu shigo cikin kan aƙidar su, mu tabbatar musulmai ne da ya cancanci mu yi magana da su. Ka gani, kai da baka isa ka tabbatar da musuluncinka ba, kaga bai kamata ka yi magana ba, bai kamata ba. Yanzu fa tambaya kuka yi akan tauhidin Shehu Tijjani, aqidar Shehu Tijjani, mun ba ku bayani a rubuce, ga kuma su ma suna da sharhu hadisi Imran, aqidar su ne a rubuce. Su taho da littafin mu tattauna, su taho da littafin mu tattauna, ga fana'un nar, su taho da littafin mu tattauna, amma kuma cikin gaggawa, bana bukatan ɓata lokaci. Don Allah a gaya masa, a isar masa wannan saƙon duk inda yake. Ba na goyon bayan a ci mutuncin hujjoji na musulunci kamar ire-irensu ba. Wasan yara da ake yi ba ma kula da su, amma wannan ba wasa ba ne. Don wannan ne na ce lalle lalle da gaggawa ya kamata a kama mun wannan, a ajiye mun shi, ya ga in akwai, in ya isa ya kalubalance ire-irensu, sai ya gaya mana. Daga nan zai fahimci cewa shi ba komai ba. Ya kamata a gaggauta a gaya masa kuma a sanar mishi hakan. Don Allah kar daga gobe ina so in ji amsa.
Insha Allah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. In kunne ya ji, jiki ya riga ya tsira. Eh, lokaci ya riga ya tafi. Kawai yanzu sanarwa shine wanda ya ji, in yana da lamban Asadu Sunna ko kuma ya sharin nasa zuwa ga duk inda yake a gani, a ce ana neman ka, a dame shi da ana neman ka. Kowa ya tabbatar da cewa an neme shi, kuma ba wani abu ne yasa aka neme shi, yayi wa addinin musulunci ne abin da bai kamata ba. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya tabbatar da shi a cikin wato yadda yake wa addini difa'i.
Ai ba ni kaɗai ba.
Akramakallah, akramakallah. Alhamdulillah, amin.
Karanta Fatiha da salatul Fatiha.
Amin.